Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu ƙarfe 4 bayan sallar asuba kenan. To za mu tafi taron jana'iza na Sayyid Ali Al-Khamenei Shahid a nan garin Qum daga ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To nan ga mu nan a hanya, hanya kusan zan iya cewa da yake asuba ne babu mutane sosai. Kusan rabin mutanen gari suna can. Wasu sun kwana a can masallacin da za a yi mashi sallah, wasu kuma sun daddawo gida irin mu haka ƙarfe 1, ƙarfe 2 mutum ya dawo gida ya kuma shiryawa. Sannan irin ƙarfe 3 ko 4 ya kuma koma. To ga mu nan muna ta tafiya. Gari duk inda ka shige za ka ga dai mutane ɗaya biyu ana ta tafiya ana yin hanyar. Ga maukibai ne, maukibi ana nufin irin gurare da haka da ake rarraba abubuwa na kayan abinci, abin sha da sauransu. Wani ruwa, wani dabino, wani abinci gashi nan na kari. Kowa dai ka gani akwai wani abu da yake so ya yi don ya samu lada. Gashi can shan shayi ne mai madara. Nan maukibi ne na 'yan Afirka. Gasu nan daga ƙasashe wani zai ɗau hotuna ya raba, wani ruwa, wani Ƙur'ani ma ya riƙe a hannun shi idan ka je ka bi ta ƙarƙashin Ƙur'anin. Wannan wata al'ada ce ta su. Wato yana nufin in ka wuce ta ƙarƙashin Alƙur'ani, Allah Ubangiji da shi Alƙur'anin ya kiyaye ka daga sharrin duk wani abin ƙi. Yauwa, to gashi nan wani gurin ana ba da ƙwai. Nan ruwa kawai ake fisawa saboda yanayin zafi. Kun san nan yanzu zafi ake yi sosai da sosai. Yauwa, to ga mu nan mun shiga wani gini ne da za mu je mu ɗan ɗau hotuna haka daga sama da bidiyo. Duk da ma babu wannan sosai. Ba asalin titin da mutane suke bi ba ne, farko farkon titin ne. To amma dai da yake har yanzu safiya ce gashi nan ɗaya bayan ɗaya za ku ɗan dinga hango mutane ana tafiya a hankali a hankali. Nan farkon hanyar ne da ake tafiya. Idan na ce muku mutane miliyan sama da 20 ne suka yi halarci wannan jana'izar, to wallahi tallahi kar mutum ya musa. A hasashe da ake faɗa za ka ji ana cewa mutum miliyan 10, mutum miliyan 20, 30, 40. To iya na nan garin Qum ko da ma ba a ce miliyan 30, 40 ba, in aka ce miliyan 20 ma gaskiya mutum ba zai Musa. Wannan duk daga ƙasa ne. Kuma nan farkon ma hanyar ne. Hanya ce za ta iya kai kilomita ina ga 20 gaskiya. Saboda tafiya ce za ka yi ta yi sai dai kawai ka gaji ka haƙura ba za ka iya kai ƙarshen ta ba. Wallahi daga masallacin zuwa inda za a wannan. Bayan an mai sallah wato za a taho da shi a mota ba ƙaramin nisa ba ne ba. To mu ma dai daga ƙarshe haƙura muka yi muka ɗan yi abin da muka yi muka juya muka dawo muka koma gida amma akwai gajiya. Shi dai wannan bawan Allah ya huta. In dai dan shaidar mutanen duniya ne to wallahi ya huta, an masa shaidar kirki ba iya 'yan ƙasarsa ba har ragowar mutanen duniya. Nan na ɗan tsaya ne ni ma na ɗan yi bidiyo haka. Gashi nan dai ko ina ka wuce mutane ne. Sannan wani abu da za ku lura da shi duk wannan mutanen kun san dole zai zamanto akwai shara da za a wannan a zubar da waye ko to akwai mutane ko da yaushe da za ka ga suna wannan aikin, aikinsu ne. Wasu kuma su wato mutanen ƙasa da yake sun riga an masu wannan tarbiyyar na harkar tsafta, to da yawansu ma in mutum ya ci abu baya yarwa a ƙasa. Akwai gurare za ka gani an ajiye dustbin ko ina. Zai je kai tsaye kawai ya saka a ciki wanda kuma yara suka zubar ko wani ya zubar haka to nan da nan za ka ga an share an kwashe. Yanzu dan Allah ku yi lissafi. Inda ace irin ƙasarmu ne wannan taro zai yiwu ma a yi irin wannan taron a ƙasarmu? Ni wa ma ake so a ƙasarmu da za a in ya mutu za a yi mashi taro haka ne? Anya akwai? To Allah ya sa mu dace, Allah ya ji ƙanshi in tamu ta zo ya sa mu cika da imani ya ƙara rahama ga ruhin muminai baki ɗaya ya sada shi da annabin rahama ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi. Gashi nan a mota an taho da shi. Wassalamu alaikum.